Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ina muku fatan alkhairi, barkanku da wannan lokaci kowa da kowa. So kamar yadda muka saba kawo muku karatuttuka na malamanmu, to yau ma dai muna tare da wani saidi, matashin malamin Tijjaniya wanda yake matuƙar ƙoƙari wajen isar da saƙo musamman ga Wahabiyawa kan wasu mummunan fahimta da suke yi wa lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam. So a yau saidi ya yi ƙarin bayani sosai, ko kuma in ce don wannan zai fi kyau a kira shi da suna raddi ga wani malamin Izala, wane ne Isa Yalwa. So akan wasu maganganu da yake na cewa ba a tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan babban kuskure ne. Naga kamar ba abin da ma ya kamata ka tawassuli da shi ko ka yi don shi irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So ba tare da na cika ku da surutai ba dai, za ku ji yadda wannan matashin Tijjaniya ya yi matuƙar ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari wajen bayyano masa ko kuma kawo masa hujjoji wanda suka ruguje dukkan wannan fahimtun nasa. So fatan za a yi sauraro lafiya. Allah bar mu da shugaba sallallahu alaihi wasallam da'ima.
Wai kun fi Allah sanin Allah ne? Ko kun fi Allah sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Duk yadda kake ganin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi baka san darajarsa kamar Allah da ya gaya maka yana da darajar ba. To amma Allah bai ce in ka zo roƙonsa ka ce don darajar Annabi ba. Ba a haka, kuskure ne.
Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi hudatil muhtadin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A yan uwa, wannan takaitaccen bidiyo ne akan wannan bidiyon da ya gabata na Malam Mansur Yalwa, wanda a ciki yake kuskurantar da masu saka Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'o'insu, suna tawassuli da shi don biyan buƙatunsu da addu'o'insu, wanda na cika da mamaki ƙwarai a ce an samu malami na addini yana wannan da'awar, saboda shi tawassuli kwata-kwata ba mahallin saɓani ba ne ba, ba mahallin saɓani ba ne. Inda ake saɓanin shine, shin za a iya tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa? Su suka ce ba a yi, mu ko muka ce ana yi. Wannan shine mahallin saɓanin. Amma kuskurantar da tawassulin gaba ɗaya da janyo wata aya a ɗora ta, abin mamaki ne ƙwarai da gaske, musamman ga ɗaliban ilimi da suka ɗan fara karatu ko yaya. Domin kuwa ƙoƙarin kuskurantar da masu saka Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'arsu, masu yin tawassuli kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuskurantar da annabin ne, subhanallah, astaghfirullah wal iyazu billah. Sannan kuskurantar da sabon annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sannan kuskurantar da musulmai ne kusan gaba ɗayansu. Sannan bayan wannan, kuskurantar da aya Alƙur'ani ne. Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani shine ya nuna mana cewa kowane irin zunubi idan muka yi, idan muka zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shige mana gaba gun Allah dan neman Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana wannan zunubin, Allah ya ce, ya rantse cewa za mu same shi mai karɓar tubanmu, mai mana rahama. Istighfari addu'a ne, nema ne na Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma zunubin da kai. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ya ce da su bayi yayin da suka zalunci kansu da kowane irin zunubi za su zo gunka ya Rasulullah, za su nemi gafarar Allah, sannan za su nemi ka shige musu gaba, ka nema musu gafarar Allah. Allah ya ce wallahi za su samu Allah mai karɓar tubansu, mai musu rahama. To a nan Allah subhanahu wata'ala ya nemi da mu saka Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiya don nema mana gafara a gunsa, ya kuma rantse in muka yaka za mu samu Allah ya karɓi tubanmu kuma ya yi mana rahama. Anan malam ya zo ya kuskurantar da masu yin haka, ya ce kuskure ne, Allah subhanahu wata'ala bai umarni da haka ba. Idan ma mutum ya ce wannan ayar ai ba magana ake akan addu'a ba, eh, in mun sallama taslimi jadali cewa eh, istighfari ba addu'a ba ne, duk da kowa ya san cewa addu'a ne, roƙon Allah ne subhanahu wata'ala, abinda kai ba za ka iya yi wa kanka ba, kaga kenan addu'a ne. To sai mu ce ko malam Qur'ani, fahimta 'yan Qur'aniyun kuma aka koma 'yan ƙalaƙato. Domin kuwa a hadisi wanda yake ingantacce, wanda Ibn Majah ya rawaito shi a sunan nasa, Tirmidhi ya rawaito shi a sunan nasa, Ibn Khuzaima ya kawo shi a sahih nasa, Hakim ya kawo shi a Mustadrak nasa, wanda hadisin shine anna rajulan, cewa wani mutum atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo gun annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala ya ce ud'ullaha an yu'afini aw an yu'afiyani, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya bani lafiya. Mutumin makahu ne. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in shi'ita da autu, idan ka so sai na yi addu'a, wa in shi'ita, idan kuma ka so sabarta, sai ka yi haƙuri, fa huwa khairul laka, hakan alkhairi ne gare ka. Ƙala, sai mutumin ya ce fad'uhu, ka roƙe shi ya Rasulullah. Ƙala fa amarahu an yatawadda'a, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da yayi alwala, fa yuhsinu wudu'ahu, ya kyautata alwalarsa, wa yad'u bi hadha du'a, yayi addu'a da wannan addu'a. Ƴan uwa mu saurari yadda addu'a take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawan Allah ne ya ce addu'ar, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ni ina roƙonka, wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahama, ina fuskanto ka da alfarma annabinka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabin rahama, ina fuskanto ka da alfarma annabinka annabi Muhammadu annabin rahama. Inni tawajjahatu bika ila rabbi, ya Rasulullah ni na fuskanto da kai zuwa gun ubangijina, na fuskanto da kai zuwa gun ubangijina, da alfarmarka kenan na fuskanci ubangijina, fi hajati hadhihi, a buƙata ta wannan, lituqda, dan abiyata. A ƙarshe aka ce an warkar da shi daga wannan makantar. Ka ji abin da annabi ya koya mai. Annabi ya koya mai ya sa shi a cikin wannan addu'a. Ko malam ya zo ya ce kuskure ne sa annabi a cikin addu'a, yana ganin haka kare tauhidi ne. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahama. Wannan ai shine tawassuli. Gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ayi. To yanzu malam ya zai yi da wannan kenan? Shin wannan ma kuskure ne kenan? Yana tuma annabi sallallahu alaihi wasallam da kuskure? Astaghfirullah wal iyazu billah. Na san ba lallai malam ya haka ba. Kamar yadda na faɗa, duk malaman da na faɗa sun rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Sannan akwai hadisi wanda yake sahihi ne, wanda shi Bukhari ma ya rawaito shi, cewa Sayyidina Umar dan Khattab shi ba ma iya da annabi sallallahu alaihi wasallam yake sakawa ba, iya annabi sallallahu alaihi wasallam yake sakawa a cikin addu'a ba, ba da iya annabi sallallahu alaihi wasallam yake tawassuli ba, har da ammin annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin tawassuli. Hadisi ne wanda a Bulugul Maram akwai shi, ɗaliban ilimi sun san shi. Anna Umar bin al-Khattab kana idza qahadu, ya kasance idan fari ya same su, wato aka daina ruwan sama kenan, istasqa bil Abbasi, sai ya nemi shayarwa da Abbas, amman annabi kenan dan Abdul Muttalib. Faqala, ya ce Allahumma, ya Allah, inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina sallallahu alaihi wasallam, mu mun kasance muna yin tawassuli zuwa gare ka da annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato addu'an mu muna saka annabi Muhammad a cikin ta, mun kasance muna yin haka. Fatas ina Allah subhanahu wataala, saboda wannan darajar ta annabin naka sai ka shayar da mu. Yace wa inna natawassalu ilaika, yanzu kuma muna yin tawassuli zuwa gare ka bi ammi nabiyina, da amman annabinmu, fasqina, ka shayar da mu. Qala fa yusqaun, sai a shayar da su. Sayyidina Umar yana roƙon a shayar da su, yana saka amman annabi ma ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Da yana saka annabi, suna sa annabi, suka dawo amman annabi ma suna sa shi, suna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shayar da su dan alfarmarsa, kuma a shayar da su. Yanzu malam yana nufin Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi kuskure kenan. Sannan a mawqi'atul Yamama, kamar yadda Ibnu Kasir ya kawo Albidaya wan Nihaya nasa, an ce shi'ar na musulmai da suke amfani da shi, musamman Khalid bin Walid da suke amfani da shi a wannan yaƙin shine ya Muhammada, ya Muhammada, ya Muhammada, wato suna kiran sunan annabi Muhammadu Suna istigasa da shi akan Allah subhanahu wata'ala ya shayar da su. Yanzu kenan malam yana nufin duk waɗannan malaman sun yi kuskure kenan, abinda suka yi ba daidai ba ne ba. Yana da kyau akan makalla irin waɗannan maganganun a dinga ƙoƙarin tajannubinsu. Malamai ne ku da ya kamata ku dinga girmama kanku, musamman akan irin waɗannan abubuwan. Yana bani mamaki ƙwarai irin ku a ce kuna fitowa gaba gaɗi irin haka, kuna fitowa gaba gaɗi irin haka kuna cewa babu kaza kai tsaye, kamar yadda kwanaki kai akan durƙuso dan gaisuwa kuma aka kawo hadisan nan. To yanzu ma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa sunansa, yana sa a sa sunansa a cikin addu'a, kuma malam ya ce haka kuskure ne. Sayyidina Umar yana sa sunan annaba addu'a, yana sa amman annaba addu'a, kuma malam ya ce haka kuskure ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce mu sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema mana gafara, zai za mu same shi mai gafarta mana, mai mana rahama, kuma malam ya ce haka kuskure ne. To yanzu wanne ya kamata mu ɗauka kenan? Wata fahimta za mu ɗauka? Allah ya kyauta ya fahimtar da mu. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.